Arama ka shayar da mu Alƙur'ani. Waɗannan ayoyi suna mana bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai azaba wa mushrikai ne a duniya da lahira baki ɗaya. Allah ya raba mu da shirka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko da a ce mu nuna maka sashen abin da muka musu alƙawari na azaba, aw natawaffayannaka, ko ma mu ɗauranka kafin mu nuna maka yanda za musu azaba, fa ilaina marji'uhum, gare mu ne dai makomarsu take. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sa'annan kuma Allah shine zai zamto shaida akan abin da suke aikatawa. Wannan aya tana gaya ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cewa irin buƙatuwa da mushrikai suke yi na lalle a musu azaba, da shi kuma Annabi ganin cewa al'ummarsa ce baya so a musu azaban nan, ko kuma a matsayinsa na ɗan adam da zai so a ce ko da na ɗan wasu lokuta a ɗan musu, a ɗan ɗanɗana musu su gani saboda su ɗau izina. Allah ya ce to in ya ga dama ko ya musu azaban a idon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ɗan ɗanɗana musu kaɗan daga cikin mai yawa, ko kuma ma ya bari sai bayan rasuwan Annabi an tafi gaban Allah gabaki ɗaya, Allah sai ya zo ya musu azaba. Allah ya ce wannan duba damuwa bace ba ko matsala bace a wajensa. Saboda me? Ai duka da su taho wajensa ne, ba dai suna izgilanci a duniya ba. Kana al-mushrikuna yukazzibuna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fi tawa'udihi lahum bil azab. Mushrikai sun kasance suna ƙaryata Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na nuna musu cewa akwai alƙawura na azaba ga duk wanda ya ma Allah abokin tarayya, sai su ce Annabi ƙarya yake yi. Wa kanu yasta'jiluna nuzulahu takdhiban lahu wastihza'an bih, kuma sun kasance suna neman a gaggauto musu azaban, wai dan dai su ce wai Annabi ne makareci ne, kuma dan su yi izgilanci ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai su ce a to ba ka ce za mu azaban ba, wallahi mun fi so yanzu yanzun nan kafin mu tashi ma a saukar da ita, wa yake tsoron azaban? Haka suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yatamannawna mautahu litamuta da'watuhu, suna ta kuma burin wai Allah ya kashe shi, saboda a tunaninsu idan Allah ya kashe shi to da'awar ma ta mutu. Kaga da mujriman da da na yanzu atawasau bihi, wasiya suke ma junansu, ko ba haka bane? Sun yi burin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mutu saboda da'awar ta mutu. Annabi ya mutu ko bai mutu ba? Da'awan ta mutu? Shi daktan ya rasu ko bai rasu ba? Da'awan ta mutu? Bata mutu ba. Kuma da'awan haka za ta ci gaba. Kawai addu'an da za mu yi ta yi, makirai na ƙarƙashin ƙasa da suke so su kashe da'awan, Allah ya tarwatsa mana su. Allah ta'ala ya kakkaɗe mana su daga majalisa. Kawai da'awar kenan. Amma da'awan nan wallahi al'azim, yanda Allah ya tareraye ta, ya rene ta tsawon waɗannan shekaru 30 da wasu burbuɗi, wallahi al'azim, insha Allahu, irin makircin waɗannan da suke so wai dan ya mutu da'awar ta mutu, wallahi yanzu ne ma da'awan take yaɗuwa. Kuma ka duba ka gani lokacin da yake da rai da'awan ta je inda ta je yanzu? Lokacin da yake raye da'awar ba ta je inda ta je yanzu ba. Sai lokacin da suke ganin ma in ya mutun da'awan da ta mutu, sai kuma Allah ya sake rura wutar da'awan, sai da'awan ta ƙara nisa ta je inda bata je ba ba da. Zukatan da da aka kyamatar musu da'awan sai suka waye gari su suke son da'awar a yanzu da yawa. Da haka wannan da'awa ta cimma abin da take so ta cimma a shekara 30. Ba ta cimma ba? Wala ta cimma. Wallahi ta yi achieving abin da take so ta yi achieving. Don a babban abin da ake so, kada mutane su waye gari su koma bautan wasu wanda ba Allah ba. Musamman ma a Bauchin nan, Allah ne ya san hikiman da ya jeho wannan ɗan ƙaramin dakta. Gashi nan a jiki da aka ga ba komai ba ne, amma ya zo ya tada hazo.
Ya kori wanda suke so su mushrikantar da garin, ya kai su wani gari can. Dan da a ce Allah ya bar wannan babban a nan gurin, da ni da kai ba mu san su wasu alloli da kaburbura muke bauta musu ba yanzu. Amma Allah ya kawo wannan bawan Allah, ya zo ya yi ruwan tauhidi da aƙida ba dare ba rana, ya asasa wannan majalisi. Wallahi qad qada nahabahu, wallahi ya cimma abin da yake so ya cimma. Saboda an binne shirka a Bauchi, ba Bauchi ba, a Najeriya, ba a Najeriya ba, Afirka, kai ka ce duk duniya yanzu, in dai ƙasa ne da ake magana da yaren Hausa, to an binne shirka a wajen, sai dai ɗan son zuciya kawai. Haka wallahi shekara 30 ba kwana 30 ba ne, tafiyan dogon zango ne, dogon zango ne, wallahi dogon zango ne. To da haka dan ya mutu, da awon bata mutu ba. Da'awa yanzu ne ma take tafiya inda bata je ba. Kuma ka shiga alaikum salam.
Su waɗanda suke so su ga bayan da'awa.
Su wanda suke su ga bayan da'awa.
Suna raye.
Suna raye.
Matsala take tasowa, a je a nemo tsohon bidiyon sa.
Suna raye, matsala take tasowa kuma ya ja nemo tsohon bidiyon sa. Kaga shi bai mutu ba kenan. Bal ahya'un. Ba haka ba ne? Wallahi sai ga an matsala ta taso, ce maka ina bidiyon dakta, ina bidiyon Malam Ja'far, ina bidiyon Malam Albani. Wannan mutane sun cimma abin da suke so su cimma kafin Allah ya karɓi rayuwarsu. Ba haka ba ne? Wallahi sun cimma. Wallahi sanda suka cimma kafin Allah ya karɓi rayuwarsu. To don haka mutuwarsu baya sa da'awar ta mutu. Faradda Allah ta'ala alaihim mukhatiban rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya ba su amsa, ya mayar musu da martani, yake magana da annabinsa. In nantaqim minhum fi hayatika, Allah yake cewa in har ma da za mu ɗau fansa a lokacin kana da rai, wai dan mu sanyaya maka idan dinanka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadatha yawmu Badarin wa Hunain, kamar yadda haka ta faru a ranar yaƙin Badar da ranar yaƙin Hunain wa ghairihima, da makamantansu. Domin a ranar yaƙin Badar ba irin alwashi da mushrikai ba su ci ba. Wani saboda tsabaragen iskanci, wandansa ya kwaɓe, ya juya bayansa, ya ce wallahi sai an yaƙin nan, ya ce ba zai tsirara a koma ba a yaƙin nan ba. Haka yi saboda wai kawai su suna ganin kawai sai sun kawo ƙarshen annabi da musulunci. Allah ya ce ƙarya ne. Sai gashi nan da ƙafan suke guduwa a filin Badar. 70 dai sun kwanta sun fara ɗanɗana abin da aka musu alƙawari, da 70 suna ɗaure, saura kuma sun kama hanyar garin Makka da gudu. Haka abin da ya faru a Hunain. To don haka Allah ya ce wa in tawaffainaka qabla zalika famasiruhum wa munqalabuhum ilaina bi kulli halin. Idan ma muka ɗauranka kafin mu fara gana musu azaba, to kada ka damu, a can zaka ga yadda za mu yi da su, saboda ai za a kawo su gunmu ne. Duk wanda yake duniya wajen Allah za a mai da shi. Allah ya ce makomarsu tana wajenmu, ko ma wata wace hali, inda dai Allah yake can za a mai da su. Allah ya ce fanurika azabahum fil akhirah, da mu nuna maka yanda za musu azaba a lahira. Wallahu muttali'un ala af'alihim ba'dak, Allah zai ci gaba da kallo na abin da suke aikatawa bayan kai rasuwanka. Fayujazihim bihi, ya saka musu da shi, ala ilmin wa shahadati haqqin, a bisa ilimi da kuma shaida ta gaskiya, kamar yadda yake faɗi, wa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa me fa inna ma alayka me albalagu.
فإما هم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Naka isar ne, mu kuma mu yi hisabi ne. Kaji Allah kenan, ya ce in ma ba mu nuna maka azabar su a nan duniya ba, ko mu nuna maka a duniya, ko ma mu bari sai bayan mutuwarka, to Ka sani ran gobe kiyama kai dai ka riga ka isar da abin da za ka isa, shine me ka yi wa'azi. Mu kuma ka bar mu, hisabin namu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dai ka yi wa'azi ba, sun ce ba za su ɗauka ba, to bari za mu je, in mun je filin hisabin su ce ba a isa a hisabin ba. Waye sai faɗa ka? Wallahi babu shi, ba ya fe shi ba. Haka wannan kenan. Yadullu ala annahu ta'ala yuri rasulahu anwa'an min dhullil kafirina wa khizyihim fid dunya. Wannan yake nuna cewa lallai fa ashe da sannu Allah zai nuna ma annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi kaskancin kafirai ta hanyar yi musu azaba a duniya. Sa'annan kuma wa sayazidu alaihim ba'da wafatihi alaihi wa sayazidu alaihi ba'da wafatihi, kuma zai ƙara ma annabi ma abun kallo a filin kiyama bayan rasuwan annabi. Annabi zai zo ya ga yanda ake walakanta mushrikai wanda suka haɗa Allah da wani, wanda suke cewa shi ɗin annabin makarici ne. Allah zai ce to gashi nan yau mai gaskiya ne, ko kuma bari mu nuna muku ƙaryar ku. Haka shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annabi shakuri minka, in mun ga dama a idonka mu fara ɗanɗana musu azaba. Kuma kamar yadda ya nuna masa a gaban annabi, sai ga mushrikin da yake tinƙaho yake ƙafafa, kawai sai gashi nan a kwance. Wani ma daga cikinsu yara ne ma suka yi ajalinsa. Waye kenan? Wannan yaron ya zo ya ce da Allah ya baffa ɗan nuna min waye Abu Jahal ɗin nan ne. Ɗaya ɗan uwansa shi ma ya zo ya ce da Allah nuna min waye Abu Jahal ɗin nan ne. Dukkan su ba wanda ya san kowa, ya zo yana tambayin Abu Jahal, yara ƙanana samari. Da ya nuna musu shi ko kafin ka ankara kawai ai suka ɗan ɗala dokinsa kawai. Kafin ka ankara kawai sai gashi a ƙasa ya baje, sun gama da shi. Suka dawo suka juya abinsu. Ai musuluncin kace zaka mai ta'annuti, a kun da su maka ta'annuti. Qudiya bainahum bil qist, Allah ce sai mu yi hukunci kawai da adalci. Wa hum la yuzlamuna, ba za mu zalunce su ba. Wai dan ka sa mu Allah, Allah ya ce to tunda ka mun kaza bari in maka koba. Allah baya haka. Anan ne zaka yi abu a ninka maka saboda zalunci, amma can iya abin da kai shi za a maka, saboda ba wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala adalci. Allah shine sarkin adalci. Allah subhanahu wata'ala baya zalunci. Haka yasa malai yake cewa wa hadha laysa halun nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumihi, bal huwa halul anbiya'i kullihim ma'a aqwamihim. Wannan halin annaba ne duka, ba wai kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Duk sauran annabawan na haka al'umman suke musu wannan rashin kunya da kuma cin mutuncin. Don haka fa innahu ta'ala arsala li kulli ummatin min al-umam al-khaliyati rasulan. Kowace al'umma da suka zamanto wabatacciyar al'umma, to Allah ya turo mata manzo, yad'uhum ila al-imani billahi wa bil yawmil akhir, dan wannan manzo ya kira su zuwa ga imani da Allah da kuma ranar lahira, wa ila al-amali salih, bayan sun yi imani da Allah da ranar lahira su kuma yi aiki na gari, wanda wannan aiki na gari manatin najati fil akhirah, shine sinadari da zai sa ka samu rabauta ran gobe kiyama. Wa hadha yadullu ala anna kulla jama'atin mimman taqaddama qad ba'atha Allahu ilaihim rasulan. Wannan ke nuna cewa duk wata al'umma ta gabata Allah fa ya turo mata manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ya ce ba wata al'umma face manzo ya shuɗe a cikinta, an tura manzo a cikinta. To fa idza jaa rasuluhum ilaihim bil bayyinati kadzabuhu, sun kasance idan manzon ya zo musu da hujjoji sai su karyata shi. Qada Allahu bainahu wa bainahum bil adl, don haka Allah zai yi hukunci tsakanin su da manzon da adalci. Fa yu'azzabuna, za musu azaba. Wa yunji Allahu rasulahu wa man saddaqahu, Allah zai tsiratar da annabin da wanda suka gaskata shi. Wa hum la yuzlamuna fi qada'ihi shay'an, kuma lokacin da Allah zai hukuncin tsakanin manzon da mutanen, Allah subhanahu wata'ala zai hukunci ne ba tare da zalunci ba, ba zai. Bayan Allah ya faɗi cewa kowace al'umma yakan turo mata manzo, kuma idan suka ƙaryata manzon, Allah subhanahu wata'ala zai yi hukunci tsakaninsu da wannan manzo.
Sai Allah ya ce, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Manzon sunan fa yazo yana cewa ku yi imani da Allah, ku kaɗaita Allah, kada ku yi ma Allah abokin tarayya, domin Allah shi ya muku kaza, ya muku kaza, ya muku kaza, shi kaɗai cancanta abota masa ba waninsa ba. Yana gaya musu haka, sai ya ce musu, amma in ba ku yi imani ba fa akwai azaba. Allah zai yi azaba ma duk wanda bai yi imani da shi ba ko kuma ya haɗa shi da wani. To idan ya gaya musu haka, sai wa yaquluna, kuma su he su ce, mata hadal wa'adu, to wannan alƙawarin narkon azaban kan yaushe ne zai zo mana? Wallahi mun tsagu, muna so fa a mana azaban nan. In kuntum sadiqin, in kai annabin da sauran sahabbanka abin da kuke faɗi gaskiya ne, wallahi muna so a saukar mana da azaban nan, a mana azaban kawai yanzu ya wuce. Haka suke faɗa. Shi yasa waɗannan mutane maganin su kawai shine Allah subhanahu wata'ala. Wa yaqulu kuffaru Quraish lirrasul sallallahu alaihi wa sallam wa lil mu'minina takdhiban wa istihza'an. Waɗannan kafiran Qurayshawa suke gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ma sauran mu'mini, Allah ya ƙara musu yadda. Suke gaya musu wai dan suna ganin cewa ƙarya suke yi kuma suna musu izgili. Kullama haddadahum binuzulil azabi ala shirkihim wa lam yanzil. Duk lokacin da Annabi sallama ya ce musu ku fai hankali, kuna fai ma Allah abokin tarayya, Allah fa zai iya saukar muku da azaba a fa ko da yaushe. Idan ya gaya musu sai su ga kuma azaba bata sauka ba. To sai ce mata yaqa'u hadha alwa'id, wai wannan azaba ko kuma alƙawarin narko ɗin nan kan yaushe ne zai afku? In kuntum sadiqina fi tahdidikum wa qawlikum, idan dai tsoratar da mu da kuke nan da gaske ne, idan maganganun da kuke faɗi gaskiya ne cewa za a mana azaba in mun yi shirka, to ganin gumakan musu muke bautawa, a saukar mana da azaban mana, me yasa har yanzu azaban bata sauka ba? Ne ka ji kafiran gaskiya ko? Su suna so a saukar musu da azaban, me yasa har yanzu ba a saukar ba? Anya ma ba ƙarya ake musu ba? Wannan kawai ana tsoratar da su ne, haka suke faɗa. Kawai kuna zuwa kuna firgitar da mu akan abin da kun san ƙarya ne, haka suke faɗa. To sai Allah ya ba su amsa. Allah ya ce musu, qul, ka ce musu, la amliku li nafsi darran wala naf'an. Ai ni manzon Allah, inji annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi sallama, bana iya mallakar ma kaina wata cuta, bi ma'ana bana iya tunkuɗe ma kaina wata cutarwa, wala naf'an, ko kuma amfani, bana iya jawo ma kaina amfani da kaina, illa ma sha Allah. Duk abin da kaga ya same ni na cutarwa, ban isan tunkuɗe ba, haka Allah ya so ya same ni. Abin da kaga ya same ni na amfani, ban isa in jawo shi da kaina ba, Allah ne ya ga dama ya bani. Don haka a ni karan kaina ma ba zan iya ma kaina, ballanta na ɗan muku kenan. Mun san kwan fahimta ba. Li kulli ummatin ajal. Allah ya ce ka gaya musu, kowace al'umma da ta ƙareta annabin da ta ƙareta Allahnta, to tana da ya zo. Fala yastakhiruna sa'atan, ba za a musu jinkiri na sa'a ɗaya ba. Allah ya ce ku bar gaggawa, abun akwai lokaci. Amma abin da ake so ku sani shine, in dai lokacin sa shine kawai ya isar da abin da ya zo masa daga Allah subhanahu wata'ala, amma ba aikinsa ba ne yayi azaba. Azaba kan wanda ya ce annabin ya zo ya isar muku shine zai yi azaba, ba sai kun ce wai lalle yanzu yanzu ba. A'a, Allah subhanahu wata'ala bayan ya gaya musu cewa qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah, li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Sai ya ce musu, qul ara'aytum, ka ce musu me kuke gani, in atakum azabuhu bayatan, inda misali kuna cikin bacci sai azaban Allah ta zo, aw naharan, ko kuma a cikin wuni kuna neman abinci sai azaban Allah ta zo, ma za yasta'jilu minhu almujrimuna, to menene kuma za su nemi gaggautowansa su mujrimai bayan tuma gashi yanzu ya zo? In dai har a ɗauka yadda kuke so ya zo ɗin, to ana nan kwatsam sai gashi nan kuna bacci sai Allah ya aiko da azaba.
Ko kuma kuna cikin neman abincinku sai ga azaban ta zo, me za ku ci? Allah ya ce a tambaye su me za su ci. Shine malai ya ce thumma azaba Allah, ko kuma azabahumullahu ta'ala bi jawabin akhar, sai ba su wani wata amsan. Qul ara'aytum, cewa me kuke gani, in atakum, ay qul lahum ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzon Allah ka gaya musu, akhbiruni an halikum, ku bani labari game da wani hali za ku kasance, wa ma yumkinukum an taf'aluhu, sa'annan ko me za ku iya yi, in atakum azabuhu laylan waqta mabitikum, idan azaban ta zo cikin dare lokacin barcinku, aw naharan waqta shughlikum, ko kuma da a lokacin wuni lokacin da kuka shagaltu da hidimar rayuwarku, ya za ku yi? Wanda an samu al'umman da azaban ta zo musu da daddaren, sai dai kawai suka farka suka ji su a cikin azaba. An yi latti, an makara. Kamar ni ne, kamar kai ne, mu tsaya mu yi ta saba ma Allah, wai muna jira wai sai lokacin da muka ga dama ya zo kafin mu nemi gafara. Shi yasa malaman fiqh suke cewa bai halatta, baya halatta ka jinkirta tuba, baya halatta ka jinkirta tuba, saboda kwatsam mutuwan ta kan zo. To ina ga idan mutuwan ta zo kwatsam cikin dare, kawai mutum yana zaune kawai cikin dare sai ga mala'ika ya duro da shi da mataimakansa, sun ce za su ɗauki rayukan ko za su ɗauran. Ba wanda aka taɓa za da ɗauki ransa kaga an kawo masa ɗauki, a ce da Allah ku zo ku kawo min ɗauki za a ɗaure na, a zo a ce ba wanda ya isa ya ɗauki ran sannan baka taɓa ji an yi ba kuma za a yi ba. Ko kuma an zo an ɗauran ya ce shi ya fasa mutuwan ya sake dawowa duniya. Sai dai irin yan ɗariƙun nan wanda suke aƙidan cewa su sun bi ƙarfin su mutu, ko kuma an kashe su ma suna da wanda za su dawo da su, ko kuma in ana musu azaba za su akwai wanda zai hana musu azaba, sai dai irin su. Amma kai musulmi ahli sunna ka san baka taɓa ji ba, ko a drama ba taɓa yi ba, a ce wai mutum wai ya mutum ya shiga kabari, wai ce kai ya fasa kabarin ya sa ya dawo ya fasa. Ka isa? Ai ba ma za ka fara ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to yaya halin ku za su kasance a lokacin da azabar ta zo cikin dare ko kuma ta cin musu a lokacin ana kasuwanci, wannan yana su ɗinsa, wannan yana sai da hatsinsa, wannan yana aikinsa a ofis, sai ga azabar ta zo, ya da yi? Shine Allah ya ce a thumma idza ma waqa'a amantum bi, kenan sai idan azaban ta afku za ku yi imani da shi. Al'ana, sai yanzu, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, bayan da kun ce a kawo muku azaban, yanzu kuma ga azaban ta zo kuna cewa a bar ku ku tuba. Tuban kun sai yanzu dai ku sai yanzu za ku ce za ku yi imani, ba kun ce akan azaban mutu, ai ga ta zo. In kuma ta zo ai an yi latti na batun a ce za a nemi tuba ko yafiya, an buga latti. Ma'anan a thumma idza ma waqa amantum bihi din kenan, shine ai atantaziruna maji'a hadha al'azabi lil imani, wai yanzu kenan za ku ci gaba da dako har sai azaban ta zo kafin ku yi imani cewa da gaske ne? Da ni da kai yanzu ba mu yi imani akwai azaba ba? Mun yi imani. Akwai wasu wanda suke ganin cewa azaban kabarin ma ƙarya ne, babu. Amma da ni da kai mun yadda azaban kabari akwai shi, saboda Annabi sallama ya faɗa wata rana yana tafiya da shi da sahabbansa, sai ya ga wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce waɗannan kaburbura guda biyu yanzu haka ana musu azaba. Ba a komai ake musu azaba ba. Ɗaya annamimi ne, ya je ya ɗauki magana, in an yi a nan ya je ya kai can, in an yi a can ya kai nan, aikinsa kenan. Ɗaya kuma ya kasance baya suturta daga fitsari, in dai fitsari Sai ya zauna a gaban a bakin hanya a mutane kowa na kallonsa, ko kuma in yayi ba zai bari ƙazantan ya gama fita ba, sai ya sa kayansa. Ya ce haka ake musu azaba. Ya tsinki abin tankan dabino ya raba biyu ya dasa akan kaburburan. Ya ce yanzu dai azaban zai sauƙi matuƙar tankan dabino nan bai bushe ba. Inda ba azaba na Salma dai ce yanzu haka na musu azaba. Azaba ya tabbata ana yi, kawai ka nemi Allah tsari, ka yi aiki na ƙwarai. In ka yi aiki na ƙwarai, ka nemi tsarin Allah min azabil qabr, shikenan ka huta. To Allah ya ce, shin yanzu hada ka da ku yi ta dako, wai ku ba da ku yi tuba ba, da ku yi imani ku yadda ba, wai sai azaban ta zo kafin ku yi imani? Fa idza waqa'a bil fi'li amantum bihi, wai he ga nan azaban a aikace kun ganta yanzu kafin ku ce za ku yi imani? Fi waqtin la yanfa'u al iman, a irin lokacin da imani baya amfani, imani irin imanin Fir'auna. Inda imani irin Fir'auna yana amfani, to sai ku ce za ku jira. Amma irin imanin Fir'auna ai baya amfani, saboda yayi latti. Shine Allah ya ce sai a gaya musu, al'ana amantum billahi war rasuli ittiraran wa qasaran. Shin he yanzu da ku yi imani da manzon Allah saboda kun ga uwar bari dan tilas? Saboda ai yanzu ai ya zama tilas tunda azaban ta sauka. Sai lokacin da aka kashe mutanen Badar, aka wurga su a rijiya, Annabi sallama ya ce, shin kun samu ko kun tar da abin da ubangijin ku yi muku alƙawarin na azaba? Sabai suka ce ai ba sa jin ka. Yace ai wallahi sun fi ji na a yanzu haka sama da ku yanda kuke ji na. Kuma wallahi sun ji magana, Allah ya ji yadda su magana. Shin kun ji kun tarar da abin da Allah ya muku alƙawarin? Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kun samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawari na gaskiya? Kuma wallahi sun samu, yanzu haka suna ciki. Allah ya tsare mu. Tsawon wannan shekarun 1000 da wani abu kana cikin azaba, ai ko iya naka barka, ai ka tabbatar da gaskiya ne. To kuma ba a je ba fa lahiran, can ne za a fada cikin asalin azaba. Wallahi mu yi imani, ba abin da duniya za ta baka. Wallahi ba abin da duniya za ta baka sai bakin ciki, sai yaudara, sai bakin ciki, sai yaudara. Shi yasa waɗannan abubuwa guda biyu su ne shaiɗan ya samu suke taimaka masa ta wajen halakar da mutane. Kaga jahilci da son kuɗi, wannan abubuwa guda biyu su ne babban fitina. Shi yasa shaiɗan ya ga kawai ka sa kuɗi a gaba, wannan ba ma sai ya ɓata lokaci a kanka ba, ya san kawai za ka halaka. Idan ya ga kuma kai ƙungurumin jahili ne, baya ma shan wahala a kanka, ya san kawai jahilcin nan har wutan jahannama zai kai ka. Shi yasa ya fi damun wanda suke